حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله.
الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يومنا 12 ga watan Ramadana na wannan shekara ta 1445, kuma yau ita ce Juma'a ta biyu a wannan wata. Azumin bana Juma'a huɗu ce a cikinsa, yau ita ce ta biyu kenan. Kun ga saura Juma'a biyu banda yau. Allah ya mana gafara. Za mu ci gaba da karatu a cikin suratu Saba'a, aya ta 31. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah madaukakin sarki yake cewa wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta sai suka ce lan nu'mina bi hadha alquran, ba za mu yi imani da wannan littafi ba, wala billadhi bayna yadayhi, kuma ba za mu yi imani da sauran littattafan da suka gabace shi ba. Allah madaukakin sarki yake cewa walau tara, inda za ka gani, idh zalimuna, su azzaliman nan kafiran nan, mawqufuna, an tsaye da su a ranar hisabi, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawla, sashen su suna maida wa sashi kalmomi, yaqulu alladhina istud'ifu, raunanan su za su duka cewa lilladhina istakbaru, ga waɗanda suke masu girman kansu, laula antum, ba dan ku ba, lakunna mu'minin, da mun zama mu'minai. A nan maluma suka ce ita wannan aya wato ta sauka ne a lokacin da ahalul kitabi suka gaya wa kafirai na Makka cewa siffar manzan Allah salama da ke cikin littafinsu ita ce gashi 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 kuma na gaskiya. Shikenan fasaluhu, sai kafiran nan suka zo suka tambayi annabi akan abin sallama, akan abin da wayannan ahlul kitabin suka gaya musu. Shi kuma sallallahu alaihi wasallama ya amsa musu daidai da irin amsar da wayancan malaman Ahlul kitabi suka bayar. Don haka sai Ahlul kitabi suka ce wannan magana da ya kunga ya ta yi daidai da magana da muka gaya muku. To a wannan lokacin ne su kafirai Suka ce to in haka ne ba za mu yi imani da Alƙur'anin ba, kuma ba za mu yi imani da ku na ku littattafan da suka sauka kafin Alƙur'anin ba. Shine Allah madaukakin sarki ke cewa qala alladhina kafaru lan nu'mina bi hadha alquran, ba za mu yi imani da wannan Alƙur'ani ba. An ce su Abu Jahal da ire-irensu su suka irin wannan magana a garin Makka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka suka ce wala billazi bayna yadayhi, ba za su yi imani da littattafai da suka gabaci Qur'ani ba kamar su Attaura, su Zabura, su Linjila, har ma da su Sufi Ibrahim kafin wannan da sauransu. To bayan wannan shine gobe kiyama idan aka je gaban Allah, su azzaliman nan da ba su bautata wa Allah ba, manyansu da ƙananansu, shugabanninsu da kuma talakawansu, za su zo suna mayar wa juna maganganu, ai ku ne kuka samu mai imani ba, su kuma sa to ai mu ba tilasta ku muka yi ba. Shine waccan aya ko rabbana sadatana wa kubra'ana fa adalluna.
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا، إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Suka ce ya Ubangiji, manyan mannan su ne suka sa muka bar yin imani saboda mai musu biyayya, biyayyar da muka yi musu ta sa ba mai imani da Alkur'ani ba, ba mai imani da manzon Allah ba, wannan ya sa muka ɓace ɓace mai girma, ɓacewa mai girma. Don haka muna roƙonka Allah ka ninka musu,
ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
muna roƙonka Allah ka ninka musu azaba kuma ka la'ance su la'ana mai girman gaske. To ina amfanin baɗi ba rai, ko ba haka ba? Idan dai an ce mutum zai shiga wuta, dan ka ce wancan a sa shi double, to me amfanin abin? Ai da a sa shi double, da a sa shi triple, da a sa shi quadruple da waye, in dai kai da za ka shiga wuta ai ba a yi nasara ba. Ai magani sadidan shine a ce kai ɗin ba za ka shiga wutar ba. To Allah raba mu da shiga wuta baki ɗaya. Na'am.
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
Qala alladhina istakbaru, dama an ce za su riƙa maida wa juna magana gobe kiyama. Mun ga maganar ɓangaren masu rauni ga kuma ɓangaren masu ƙarfi. Qala alladhina istakbaru, su waɗanda suka yi girman kai a cikin imani manyansu suka gaya wa lillazina stud'ifu, waɗanda suke masu rauni a cikinsu magoya bayansu, cewa ai nahanu a nahanu sadadnakum anil huda, shin mu ne muka hana ku yin imani ba'da an ja'akum, ba'da id ja'akum, bayan imanin ya zo gare ku, bal kuntum mujrimina, kuma da ma can masu laifi ne. Malam ya ce wannan aya da aya da ta gabace ta su biyun suna magana ne akan abin da zai faru na sa'insa tsakanin shugabanni da magoya bayansu gobe kiyama a dandalin hisabi. Allah ya mana gafara. Mujriminan nan da aka faɗa dama su ma ƙananan azzalimai ne, wato waɗanda suke dama can babu imani a zuciyarsu. Ai raunana da yawa sun yi imani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, Ammaru bin Yasir a lokacin ai mai rauni ne, amma ya yi imani. Bilal ibn Abi Rabah mai rauni ne, amma ya yi imani. Suhaibun Rumi mai rauni ne, amma ya yi imani, da sauransu. Su Su Yasir, su Sumayya, duk waɗannan raunana ne a garin Makka, amma sun yi imani. Don haka ita Sumayya ita ce mahaifiyar Ammaru bin Yasir, ita ce matar Yasir ɗin. Ita Sumayya ɗin da shi Yasir ɗin su ne farkon waɗanda suka fara rasa ransu saboda musulunci a garin Makka. Allah ya musu gafara. Na'am.
وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Wa qala alladhina istud'ifu, raunana daga cikinsu suka ce suka gaya wa lilladhina istakbaru ga manyansu, suka ce ai bal makrul laili wan nahar, makircin ku na dare da rana shi yasa ba mu iya yin imani ba. Iz ta'muruna na an nakfura billahi, domin ku ne kuke umartar mu da mu kafirce wa Allah, wa naj'ala lahu andada, kuma mu sanya masa wato kishiyoyi. Wa asarrun nadamata lamma ra'aw al'azab, sai suka ɓoye nadamarsu yayin da suka ga ga azaba gaga gaga ta zo ta dumfare su, ba abin da za su iya yi. Waja'alna al-aglala fi a'naqil ladina kafaru, Allah ya ce sai muka sanya sasari na sarƙa a wuyayen waɗanda suka kafurta don a tunkuɗa su zuwa ina? Gidan wuta. Shine khuduhu ko faghulluhu thumma aljahima salluhu, ku kama shi ku yi masa ɗaurin tankila, ɗaurin butar malam, daga nan sai ku jefa shi cikin wuta. Ɗauri ne da za a kama mutum, hannayen nan biyu a haɗa su, sai a lankwasa su, a fuda ƙirjin nan, a sa hannun ta ciki ya fito baya, a haɗa da ƙafa ta bayan a ɗaure. Me zai iya yi kuma? Shi ɗan adam in dai ka ɗaure hannunsa to kuma me zai iya yi? Ba abin da zai iya yi, sai kuma a jefa su gidan wuta. Allah tsare mu. Allah ya ce hal yujzauna illa ma kanu ya'maluna. Ai wannan sakamako da aka yi musu ba komai ba ne illa sakamakon ayyukan da wato suka yi a nan duniya. Wato a nan Allah Maɗaukakin sarki yana ƙara gaya mana bayanai da zai gudana tsakanin kafirai su ya su manyansu da ƙananansu. A lokacin da ayar baya ta ce su manyan suka ce wa ƙananan, ai ba mu hana ku yin imani ba lokacin da shi manzo ya zo gare ku, sai suka ce a'a kam kun fa hana mu. Kuma ai kowa ya san abin da ya faru a Makka. Duk wani wanda yake zai imani sai dai kawai in ya yi shahada ta duk ma abin da zai faru ya faru ne zai iya yin imani. Amma in ba haka ba, ga dorina yana gani, ga sarƙoƙi na ɗaura mutane a jefa su a rana su sha wahala ba don komai ba sai don sun yi imani. Yana gani ana ai kaga kenan lalle shugabanni sun taka rawa wajen hana mabiyansu yin imani. Illa dai wanda Allah ya zaɓa suka haƙura suka jure wa halhalun kuma suka yi imani. Sayyidina Umar yana daga cikin waɗanda suka riƙa azabtar da mutane a wancan lokaci, amma lokacin da ya ga ‘yan uwansa suna yin ƙaura zuwa Habasha sai fara shiga taitayinsa, sai fara ganin cewa lalle ba a kyauta musu ba, tunda dan sun yi imani, imanin nasu ai ba zai cutar da kowa da komai ba. Nan ya fara saduda. Haka wani malami ya kawo a littafinsa mai suna Asiratun Nabawiyya kama ja'at fil ahadithi as-sahiha. Don haka wato suka ce lalle lalle Ba shakka ai manyansu sun riƙa tsoratar da su da firgita su na cewa lalle lalle ba kada su yadda su yi imani, in kuma suka yi imani to za su shiga kafar wando ɗaya tare da su. A shi yasa aka suka ce ai iz ta'muruna na an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada, ku ne kuka riƙa umartar mu cewa mu kafirce wa Allah kuma mu sanya masa wato shuraka, andad ma'ana kishiyoyi. Wato wannan sun ba su amsa ne lokacin da suka ce anharu sadadnakum anil huda, da kuma inda suka cewa bal kuntum mujrimina. Shi suka ce a makrul laili wan nahar, makircin ku ko ka yawaita yi gare mu dare da rana, kuna tsorata mu cewa lalle lalle kada mu yadda mu shiga wannan addini na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kuma daga ƙarshe su kansu wato manyan da suka ga ga fitila ƙire-ƙire ta dun faro su, sai suka sun koyar da kai, saboda babu abin da za su iya yi a ranar tashin alkiyama. Sai ga su sun zo suna nadama, amma kuma nadamar da ba za ta yi amfani ba, shine wa asarun nadama, wato suna nadamar abin da ya faru. Malam ya ce nadamar da suka yi tana bayyana ne a fuskokinsu, don za ka ga sun yi shiru, sun yi jugun, kuma gashi suna cikin bakin ciki na ba abin da za su iya yi. Na'am.
وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ma arsalna fi qaryatin ko min nadhirin, babu wani lokaci da za mu aika wa wasu alƙaryu manzo illa qala mutrafuha, face wato sauran mutanen wannan gari masu kuɗinsu da masu mulkinsu waɗanda suke da duniya a hannu, face sun ce inna bima ursiltum bihi kafirun. Lalle abin da kuka ce an aiko muku, mu kan ba mu ba shi, mun butulce, ba za mu imani ba. Saboda a ayoyi daban-daban suka ce qalu anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun,
قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون.
yanzu ma yi imani da kai bayan mun ga walaƙantattun mutane ƙasƙantattu a cikin al'umma su ne suke tare da kai. Can kuma sai suka ce wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
Haka nan muka sanya a kowane gari shugabanninsu su ne azzaliman, kuma su ne suke yin makirce-makirce a cikin wannan gari, a cikin wannan al'umma, don su hana mabiyansu yin imani. Don haka Allah madaukakin sarki ke cewa qala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafiruna. Lalle mu kam mun butulcewa abin da kuka ce an saukar. Wata aya ta ce innahum kanu qabla zalika mutrafina. Dama kafin saukar wannan aya su sun kasance butulu, kafirai marasa imani. Na'am.
وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين.
Wa qalu, kafirai suka ci gaba da cewa nahnu aktharu amwalan wa aulada, mu muka fi yawan dukiya da ƴaƴaye, wa ma nahnu bi mu'azzabina, da haka gobe kiyama Ba za wani wanda zai mana azaba. Wato a nan Allah Maɗaukakin sarki yana bayanin abin da ya sa wa'annan mutane suke butulcewa su kafircewa Allah saboda abin da suka ga sun mallaka na dukiya da 'ya'yaye. Suna ganin cewa wa'annan abubuwa ba za su ƙare ba har abada. Sun manta cewa duk mutumin da ya mutu komi nasa ya ƙare. Abin da ka mallaka bayan ka mutu ya zama mulkin magada, ko ba naka ba. Kai akwai shekarun da za ka kai dukiyar taka ma ta zama kana ji kana ga su maka ritaya dole. Ya zama su ne za su ci gaba da sarrafa dukiyar sai yadda suka yi. Kai dai ka koma gefe sai abin da aka san maka, alhali kuma dukiyar taka ce. In ma ka matsa ce baba ka cika matsawa, kayan fa naka ne. Kana da kamfanoni, kana da tarin dukiya, malala gashin tinkiya in ji Bahaushe ko? Amma lokacin da ka kai shekara 100 kana sarrafa dukiyarka, me zai biyo baya? ‘Ya'yanka ne za su yi taking over. Wai yanzu ana ganin ka tsufan an barka za ka lalata dukiyar. Ba fa su suka nemo ba, kai ka nemo kayanka. Wai amma za ka lalata dukiyar. Don haka baba yanzu ai sai kai haƙuri mu ma ci gaba da sarrafa dukiyar taka. Daga nan kuma shi kenan shi sai ya koma sai abin da aka bashi. Ba zai ma yi tafiya inda yake so ba. Da kam ai lokacin da yake sarrafa dukiyarsa sai dai ya ce zan tafi Japan yau, gobe ya ce zan je Umra, jibi ya ce zan je US, gata ya ce zan je ni Bangkok, citta kuma ya ce zan je Guangzhou. Ko garuruwa iri daban-daban na duniya da ake zuwa. Citta zan je ni Singapore, gashi nan dai garuruwa. Amma yanzu ko umra ce zan ce an yi baba ka iya zuwa umrar nan yanzu, ai ka je ba abin da za ka iya yi, ko ɗawafi ma ba za ka iya yi ba. Ashe idan mutum ma ba zai iya tafiya ba, idan aka je ɗawafin ba akwai abin nan ba, wheelchair ne muke ce mata ko? Ba akwai wheelchair ba da ake ɗaura mutum a tura shi komai da komai. Da kafin wheelchair su fito akwai 'yan kashaf, kun san su ai, 'yan kashaf, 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 kashaf. Za a ɗora mutum a ka, a kan gado ko? A riƙe, a yi ta gudu da shi ana kewaye ɗawafi da shi. Su ne 'yan kashaf kashaf. Ana nan zamani zamani zamani, Allahu Akbar, sai ga kashaf lokaci ya yi an daina. Sai aka dawo kuma sai dai a hau wheelchair. Mun kun je da wheelchair sai a ce to ku hau sama. To yanzu kun ga zamani ya zo, ɗawafin ma gaba ɗaya in dai ba na farilla ka zo yi ba, za a ce ka haura sama in dai ɗawafin nafila za ka yi. Ɗawafin farilla kun san akwai ɗawafin wajibi a umra, akwai na wajibi a haji. Shine wannan su, shine wanda za ka yi shi da harami a jiki. To wannan za ka yi samu ka yi a sama, a ƙasa za a barka. Amma babu harami a jikinka sai a ce ka hau sama. Rayuwa kenan. Allahu akbar. To haka abin yake. Da haka suna tinƙaho. Akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa manzo sallama yake cewa inna Allah yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Allah madaukakin sarki yana ba da duniyan nan ga wanda yake so da wanda ma baya so. Wala yu'ti ad-dina illa liman yuhibbu. Amma ba a ba da addini sai ga wanda Allah yake so. Faman atahu ad-dina, duk wanda Allah ya bashi addini, faqad ahabbahu, lalle wannan Allah yana son sa. Imam Ahmad ya rawaito daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, wato hadisi na gaba kenan, annan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna Allah azza wa jalla la yahmi 'abdahu al-mu'mina min ad-dunya wa huwa yuhibbuhu kama tahmuna maridakum at-ta'ama wa sharaba. Haka ne ko? Wato manzo Allah sallama yake cewa shi Allah madaukakin sarki yana tsare bawansa mumini ga barin fitinar duniya, kuma a lokacin shi Allah yana son sa.
Kamar yadda ku kuke tsare marasa lafiyar ku game da abinci ko abin sha waɗanda za su cutar ko za su ƙara yawan rashin lafiya ɗin. Don haka shi ɗan adam idan ya ga an ba shi duniya, an ba shi lafiya, Allah madaukakin sarki ke cewa yanzu shin su kafirai zato suke yi abin da muka ba su na dukiya da 'ya'yaye kenan mun gaggauta ba su alheri ne a nan duniya kafin na.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Qul, gaya musu kai manzo sallallahu alaika wasallam, inna rabbi, lalle Ubangiji na, yabsutur rizqa liman yasha, yana ba da arziki ga wanda yake so, musulmi ko ba musulmi ba, walakin na aktharan nasi la ya'lamuna, mafiya yawa yawan mutane ba su sani ba. Shi yasa maluma suke fassara Arrahmanu magamin baiwa a duniya, ya ba kowa arziki, musulmi da wanda yake ba musulmi ba. Arrahimu majiƙai mai jin kan muminai su kaɗai gobe kiyama. Kaga akwai bambanci. A nan duniya kowa da kowa zai samu, saboda duniyar a wajen Allah ba ta da wani matsayi. Maluma suka ce darajar duniyar nan kaf bai kai kafa sauro ba. Sauro fa, to ba wai dukansa ba, kafarsa. To ina wani abu da duniyar gaba ɗaya shekara nawa ne za ka rayu? Tsanani dai shekara 100 ne, magana ta ƙare. Ko kana da rai ko baka da rai, kai 100 shikenan sai ritaya. Daga nan sai a koma sai illa ma sha Allah. Don haka Annabi sallama, Allah Maɗaukakin sarki ce ba su amsa cewa su da suke cewa su ne suke da dukiya mai yawa, su ne suke da 'ya'yaye masu yawa, don haka ba za a azabta su ba gobe kiyama. Allah ya ce gaya musu abin ba haka yake ba. Shi Allah shi ke ba da dukiya ga wanda yake so, ba don cewa shi wanda aka hana shi ba a sansa ba ne ba. A'a, Allah ya riga ya tsara wannan tun kafin a yi duniya, cewa lokaci zai zo za a halarci ɗan adam, zai zo ya rayu a duniya, kuma ga tsarin. Wa ma min dabbatin.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها.
Wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata halitta da ke tafiya a bayan ƙasa illa ala Allahi rizquha, face arzikin wannan halitta na ga Allah Maɗaukakin sarki. Ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, yana sane da a ina ya ajiye wannan halitta ko kuma a ina ne wannan halitta take zaune ko kuma take rayuwa, yana sane da komai. Allah sarkin iko yakan yi abubuwan mamaki. A wasu masu bincike suka gano wata tsuntsuwa. Allahu akbar, Allahu akbar. Tsuntsuwan nan tana da wasu abubuwa da za ta ɗauka a jikinta na ƙwari da sauransu, sai ta shige wani ruwa. In ta nitse can ruwan, akwai wani kifi makaho yana zaune. Wannan tsuntsuwa sai ta zo gunda yake, shi kuma sai ya ga, sai ya ji ƙamshin waɗannan ƙwari a jikin wannan tsuntsuwa, shi kenan sai ya kama ci, sai ya cinye su tas, ya ƙoshi kenan, sai tsuntsuwa ta fito daga ruwa ta koma. Haka gobe ma, haka jibi ma, illa ma sha Allah. To irin wannan yana faruwa da yawa. Idan kana kallon abubuwan mamaki a cikin ruwa, yadda kifaye suke rayuwa, a sami kifi yana zaune cikin wani dutse ba zai iya fita ba, Amma nan abincinsa zai zo ya same shi. Ku duba dabbobi iri daban-daban na ruwa kamar su octopus ne ko octopus da sauran ire-irensu. Yana zaune inda yake, abincin zai zo wucewa kawai sai ya kame shi kenan, ya samu abinci ya koshi. Don haka wato komai na ɗan adam Allah ke masa. Allah ya baka lafiya, ya yi maka ji, ya yi maka gani, ya yi maka tunani, ya baka damar nemo arziki, kuma ya yarda ka samu arzikin, ka sha ruwan Allah, ka shaƙi iskar Allah, ka yi tafiya a doron ƙasar Allah. Kai ɗan adam ya zama wajibi ka ji tsoron Allah. Komi naka fa na Allah ne. Arzikin ma da kake nema na Allah ne ka samu. Ai ɗayan biyu ne, ko dai kai amfani da ilimi da Allah ya baka ka sarrafa shi ka samu kuɗi, ai kaga Allah ne ya baka ilimin. Ko kuma ka tono arzikin da Allah ya binne shi a cikin ƙasa ka sarrafa ka samu kuɗi, kaga Allah ne ya binne arzikin. Duk wani abu da ka samu a duniyan nan Allah ya maɗaukakin sarki shi ya yi shi. Na'am.
وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون.
Wa ma amwalukum, dukiyoyinku, wala auladukum, ko ƴaƴayenku, ba su ne billati tuqarribukum indana zulfa, ba su ne suke gabatar da ku ku samu kusanci gare mu ba, illa man amana. Abinda zai sa ka samu kusanci da Allah shine duk wanda ya imani wa amila saliha, ya aikata aiki nagari, fa ulaika lahum jaza'u dhi'fi bima amilu. Wayannan su ne suke da sakamako ninkin ba ninkin, saboda me? Saboda abubuwa da suka yi na ayyuka daban-daban, kuma ayyukan ma nagari. Wahum fil ghurufati aminun. Wa'annan su ne waɗanda za su samu zama a gidaddaji da kwatasai na gidan aljanna, don haka su sun aminta ga barin azabar Allah Maɗaukakin sarki. A nan malam ya ce, wato da ya kawo hadisin manzo Allah sallama da yake cewa ni'mal malu salihu lirrajuli salihi, madalla da dukiya ta gari a hannun mutum na gari. Sannan kuma annabi sallama ya ce al-imanu wal amalu qarinani la yaqbalu Allahu ahadahuma biduni sahibihi. Wato imani da aiki na gari abokan juna ne, Allah baya karɓan ɗaya ba tare da ɗayan ba. Idan kai imani to dole sai ka yi aiki na gari. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa bashirin ladina amanu, sai ce me? Wa amilus salihati. Innal ladina amanu, sai ce wa amilus salihati. Imani da aiki na gari, imani da aiki na gari. Don haka a shi ‘ya'yayenku ko tarin dukiyarku ba su ne dalilin da zai sa ku samu fada a wajen Allah ba. A'a, inna cikin suratul Hujurat.
إن إن أكرمكم عند الله أتقيكم.
Inna akramakum. Shikenan.
إن الله عليم خبير.
Inna akramakum inda Allah, mai daraja a cikinku a wajen Allah Maɗaukakin sarki shine wa? Atqaku, wanda ya fi jin tsoron Allah a cikinku, wanda imaninsa ya fi nauyi a cikinku, wanda ayyukansa na gari suka fi nauyi a cikinku, su ne suke da fada a wajen Allah Maɗaukakin sarki.
Don haka imaninka shine yake sama maka gurbi a wajen Allah Maɗaukaki, ma'ana imani da kuma aiki shine illa man amana wa amila saliha, sai dai wanda ya yi imani ya aikata aiki na gari, to waɗannan su ne za su samu sakamakonsu a wajen Allah Maɗaukakin sarki mai tarin yawa, kuma Allah zai sanya musu shamaki wanda zai hana su shiga wuta. Na'am.
والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون.
Wallazina yas'auna fi ayatina, waɗanda suke aiki cikin ayoyin Allah Maɗaukakin sarki don su ɓata su, Allah ya ce mu'ajizina, wato suna tsaurin kai, suna ganin cewa za su kuɓuce wa hannun Allah. Allah ya ce ula'ika fil azabi muhdarun, wa'annan su ne za a shigar da su cikin azabar Allah. Ma'ana duk waɗanda suke shiga cikin ayoyin Allah, dokokin Allah, su riƙa kutsawa, suna ɓarna, suna sukan ayoyin Allah, suna walakanta manzannin Allah, wa'annan gobe kiyama za a shigar da su wuta saboda wannan aiki da suka yi. Malam ya ce da aka ambaci waɗanda suka yi imani da Allah, suka aikata aiki na gari, da kuma abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada musu na ni'imomi tabbatattu gobe ƙiyama, sai kuma Allah ya ambaci kafirai da kuma irin abin da aka tanada musu na azaba mai tsanani. Don haka wato wannan shi haka tsari na Alƙur'ani yake, yayi bayani fulla-fulla, dalla-dalla na game da al'amarin imani, ya kuma yi bayani dalla-dalla game da al'amarin kafirci, domin mutum ya zaɓi me yake so, ko ya zaɓi makanta kafirci kenan, ko ya zaɓi shiriya imani kenan. Na'am.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Allah Maɗaukakin sarki ce kul, gaya musu kai manzo sallallahu alaihi wasallam, inna rabbi, lalle ubangijina, yabsutu rizqa liman yasha, yana ba da arziki ga wanda yake so, min ibadihi, daga cikin bayinsa mutane, wa yaqdiru lahu, wasu kuma sai ba za a ba su ba. Wa ma anfaqtum min shay'in, amma ku sani duk abin da kuka ciyar na wani abu, fa huwa yukhlifuhu, shi Allah madaukakin sarki shine mai maida muku shi, wa huwa khairur raziqin, Allah shine fiyayyen mai azurtawa. A nan Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa arziki nasa ne, shi ke ba da shi ga wanda yake so daga cikin bayansa, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba, don duka halittun duniya halittar Allah ne. Allah ne ya halicce ka kai musulmi, Allah ne ya halicci wanda ba musulmi ba, Allah ne ya halicci Fir'auna, kuma Allah ne ya halicci Annabi Musa, Allah ne ya halicci Annabi Ibrahim, kuma Allah ne ya halicci Namarud. Ka gani? Don haka Allah Maɗaukakin sarki shi ya yi Yasir Arafat, kuma shi ya yi wa Sharon. Ko? Don haka duk wani wanda yake ya fi kowa ƙarfin imani da Allah, Allah ne ya yi shi. Duk wani wanda yake ya fi kowa tsananin kafirci da tsaurin kai, shi ma kuma Allah ne ya yi shi. Don haka mu ji tsoron Allah, mu gode wa Allah da ya ɗora mu akan turba ta imani. Kuma mu sani, wato duk abin da muka ciyar na daga dukiyarmu ga bayin Allah bai faɗuwa ƙasa banza, a'a, sai mun samu alheri.
Shi yasa Allah ya ce fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da ka cire a dukiyarka, duk abin da kika cire a dukiyarki, kika ba wasu bayin Allah ta hanyar taimako ko gudumawa, Allah zai ninka miki ninkin ba ninkin. Manzo sallama yake cewa ma naqasat sadaqatun min mali, wato sadaka da kike yi cikin dukiyoyinki ba sa rage dukiyar, sai ma su ƙara. Hadisul qudsi, Allah madaukakin sarki ke cewa ya ibadi anfiq unfiqu alaik, ya kai bayi, ya kai bawana, ya abdi, ya kai bawana, ka ciyar ni ma zan ciyar da kai. Ma'ana ka bayar ni ma zan baka, ka bayar ni ma zan baka. Shi Allah Maɗaukakin sarki wato a kullum yana murna, kuma akwai mala'iku guda biyu waɗanda suke waye gari kowace rana in sun sauko addu'arsu ita ce Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa yaqulu al-akharu Allahumma a'ti mumsikan talafa. Mala'ikun nan guda biyu, ɗaya idan gari ya waye zai ɗaga hannu ya roƙi Allah, Allah muna roƙonka ka azurta masu bayarwa. Ɗayan kuma zai ɗaya yana roƙon Allah yana cewa Allah riƙe arzikinka kada ka ba wanda baya bayarwa. To ba gara ma ka bayar ba, dan ai ta baka, ai ta baka, ai ta baki, a rasa dalili. Ga dalilin, kina ciyarwa, kina tufatarwa, kina ba da gudumawa, kina gina masallatai, kina gina makarantu, kina biyan kuɗin makaranta ga marasa shi, marasa galihu, su ma su je su yi karatun. Manzo Allah sallama yake cewa kullu ma'rufin sadaqa, duk wani aikin da kai na alheri sadaka ne. Ma anfaqa ar-rajulu ala nafsihi wa ahlihi kutiba lahu sadaqa. Duk abin da mutum ya samu na dukiyarsa ya ciyar da kansa, ya ciyar da iyalansa, za a rubuta masa ladan sadaka, in ji manzo Allah sallama. Wa ma wuqiya bihi ar-rajulu irdahu fa huwa lahu sadaqa. Abinda mutum ya samu ya rufa wa kansa asiri, ya tsare mutuncinsa, tsare mutuncin da yayi shi ma sadaka ne. Wa ma anfaqa ar-rajulu ko min nafaqatin fa ala Allahi khalfuha. Duk abin da mutum ya ɗauka ya taimaka wa wani, to mai da wannan abin da ya ɗaukan na wuyan Allah madaukakin sarki, na hannun Allah. Illa ma kana min nafaqatin fi bunyanin aw ma'asiya, sai dai abin da mutum ya ɗauka daga cikin dukiyarsa ya yi amfani da shi wajen saɓan Allah, wannan kan Allah ba ruwansa. Na'am.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون.
To, wa yawma yahshuruhum jami'a, a ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai tattara su baki ɗaya, wato su kafirai manyansu da ƙananansu. Thumma yaqulu lil mala'ikati, sa'an nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya gaya wa mala'iku cewa, a ha'ula'i iyyakum kanu ya'buduna, shin wayannan ku ne suke bautatawa? Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki zai gaya wa Annabi Isa gobe ƙiyama, ya Isa ibn Maryam, a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Kai Annabi Isa, kai ne ka gaya wa mutanenka cewa su bautata maka kai da kuma mahaifiyarka koma bayan Allah? Annabi Isa zai ce a'a, subhana, tsarki ya tabbata gare ka, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, ai bai zai yiwu gare ni ba na faɗi abin da ni ba ni da haƙƙi a kai. Shi Annabi Isa ai ba da haƙƙin abota masa, dan me zai ce abota masa? Yace idan ma na faɗa, Allah ka sani.
Domin kai ne ka san abin da ke cikin zuciyata, ni kuwa ne ni ban san abin da ke tattare da kai ba Allah. To don haka a nan mala'iku za su ce a'a Allah ka sani ba abin da ya shafe mu cikin wannan magana. Don haka shi Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi irin wannan a wata aya ce, a antum adlaltum ibadi haula am hum dallu sabil. Shin ku ne kuka batar da wayannan bayin nawa ko dai su da kansu ne suka ɓace? Haka abin yake, babu wanda aka tilasta masa sai ya ƙi bin Allah, sai dai in shi ne ya zaɓi hakan da kansa. Domin an samu raunana kamar yadda muka faɗa a baya da suka ƙi wato bin shugabanninsu, suka zaɓi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da sun sha wahala, amma daga baya Allah Maɗaukakin sarki ya yaye musu wahala. Bilalu da Suhaibin Rumi da Ammaru bin Yasir, wayannan mutanen sun fi kowa shan wahala a Makka, amma daga baya sun kuɓuta. Abubakar Siddiq ya zo ya sayi Bilalu ya ‘yanta shi, ya ce yanzu kai ma daidai kake da kowa. Umayya yana cewa yanzu Bilalu bawan nawa a ce yanzu daidai yake da ni yanzu? Yes, an saye shi an biya, an ‘yanta shi, ba shi kenan ba, magana ta kare. Na'am.
قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون.
Saura ɗaya.
فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النير الذي كنتم بها تكذبون.
Qalu, sai mala'iku su ba da amsar tambayar da aka yi na cewa ku ne kuka ce su bautata muku. Ya ƙulu lil mala'ikati a ha'ula iyyakum kanu ya'buduna, shin wayannan ku suke bautatawa? Sai mala'iku su ce subhanak, tsarki ya tabbata gare ka, anta waliyuna min dunihim, Allah kai ne majibincin al'amuranmu, ta yaya za mu bar bautar ka mu kama bautar wani da baya da iko a kanmu? Allah kai kake da mu ba su ba. Bal kanu ya'buduna aljinna, wataƙila dai ko aljanu suka bautatawa, aktharuhum bihim mu'minuna, don mun ga mafiya yawa yawansu suna imani da bautar aljanu. Ma'ana mu kan ba mu ce su bautata mana ba, kuma ba mu suka yi wa bautar ba. Don haka mu kan muna roƙonka Allah, kada ka kama mu da laifin abin da ba mu sa a yi ba, kuma ba mu yadda a yin ba. Allah ya ce falyawma, a wannan rana, la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wala darra. Su wato kafiran da suka yi bautar gunki da gumakan da aka bautatawa, la yamliku ba'dukum li ba'din naf'a, sashen ku zuwa sashe ba su mallakawa, wato ba su mallakawa sashen ku zuwa sashe, ba su mallaka musu mai naf'an amfani, wala darran, ko ba za su cutar da su ba. Wa naqulu lil ladina zalamu, dan haka a wannan rana ta tashin alkiyama za mu gaya wa kafirai da suka zalunci kansu wajen kin yin imani, za mu ce musu zuqu azaban nari, ku ɗanɗani azabar wuta, allati kuntum biha tukadhibuna, wacce kuka kasance kuna ƙaryatawa. Ma'ana a wannan rana ta tashin alkiyama da Allah madaukakin sarki zai rabe mutane, wato ɓangaren masu imani da ɓangaren kafirai, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tura ɓangaren masu imani zuwa gidan aljanna, su kuma ɓangaren kafirai su ya su gaba ɗaya sai a tura su gidan wuta gaba ɗaya. Allah tsare mu. Don haka Imani shine tushe kuma shine gimshiki na nasarar ɗan adam a duniya da lahira. Kafirci shine tushe kuma shine gimshiki na hallakar ɗan adam a nan duniya da kuma gidan lahira. Za mu dakata nan, idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu ma ci gaba da wa'iza tutla alaihim ayatuna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa la ilaha ghairuka. Biro.
Assalamu alaikum malam. Ina tambaya akan jini wanda tun bayan kwana 70 nake jini, amma yana ɗaukewa kwana 2 sai ya dawo, bayan kwana 2 ya dawo, ya zan yi?
To ita ba ta yin al'ada sai bayan kwana 70 ko? Idan kuma ya zo bayan kwana 70 ɗin sai mata kwana 2 sai ya ɗauke, sai wani kwana 2 ko 3 sai ya ɗauke, ya za a yi? To, a ciki idan kafin haka ya faru da ita, ta saba al'adar ta sati guda ko kwana 8 misali, to shi kenan sai ta ware kwana 7 ko 8 ɗin da ta saba yi, wannan shi ne na al'ada, sauran kuma ya zama rashin lafiya. Idan kuma tana iya bambance jinin, tunda na al'ada daban, na rashin lafiya daban. Na al'ada kun san egg ɗinta ne idan ya zo ya sauko bai samu abokin tafiya da za su zama ɗa ba, shikenan sai ya mace ko shikenan sai ya fito, shine al'ada. To idan wannan ne, wani lokaci wasu sukan gane kalarsa da smell ɗinsa ba ɗaya ba ne da na rashin lafiya. To in ta iya bambance wannan shikenan, in yana wannan za ta gane, in kuma yana wannan za ta gane. In kuma ba ta iya ganewa, to shikenan sai ta yi amfani da kwanakin da ta saba yi na al'ada kafin wannan al'amarin ya faru. Shikenan iya kwanakin za ta ajiye, za ta ware su ne na hailarta, sauran kuma za ta riƙa wanka tana sallolinta, ta yi komai da ta saba yi. Ya zama ciwo na rashin lafiya, sai a je a samu likita a asibiti. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'la wa a'lam. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai ɗan uwanmu da ya tafi a Egypt neman magani. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa a dace a samu maganin da aka je nema. Allah kuma ya ba shi lafiya. Mu ma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana lafiya. A ita Hajjiya da bata samu zuwa karatu bana ba saboda rashin lafiya, ita ma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mata lafiya. Allah ya ƙara mata lafiya. Allah ya ƙara mata lafiya. Dukkan mu Allah ya ƙara mana lafiya. Allah ya ƙara mana lafiya. Dukkan mu baki ɗaya, kowa Allah ya san buƙatarsa. Muna roƙon Allah ya shiga zuciyar kowa ya duba buƙatunsa, ya biya mana buƙatun baki ɗaya na alheri. Waɗanda suke kuma in ba alheri ba ne, Allah canza mana su da alheri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير